Alhamdulillahi, muna tare da ainihin wani babban bako a wannan wuri, darakta mulki na ma'aikatar a ainihin mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Hassan Nasiha Jarman Gusau. Ranka dai, barka da wuni.
Barka da wuni.
Mutane suna buƙatar su san sunanka.
A'udhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Dahiru Sani Gusau.
Masha Allah. Malam Dahiru, gashi Allah ya samu haɗu da kai wurin wannan babban taro da ake gudanar da musabaka ta Alƙur'ani mai tsarki a wannan jiha, wanda gwamnatin Dr. Bello Matawallen Maradun ya ɗauki nauyin a gudanarwa. A me za ka ce game da yadda kake ganin abubuwan na tafiya?
Alhamdulillah, kamar yadda ka tambaya, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan musabaka Alƙur'ani da ake gudanarwa ta 26 a wannan jiha ta 26, alhamdulillah, abun a yaba ne. Daga farko dai, shi ita gwamnati ƙarƙashin jagorancin Dr. Muhammad Bello Matawalle ta yi rawar gani ƙwarai da gaske, saboda ta ba da muhimmanci ƙwarai da gaske da kuma duk gudunmawar da ya kamata ta ba da domin ta ga wannan musabaka ta kashi 26 ta zama gaskiya. Alhamdulillah, ga tana ana ta gudanarwa, kuma alhamdulillah, abin da na ganin mai ido na, babu wani wuri inda za a ce ga kasawa, tun daga ita hukuma, alƙalai, a su alarammoma waɗanda ke musabaka, da su da kwamitin zartawa na wannan musabaka, duka babu inda na ga wani nakasu. Alhamdulillah, abin zabban sha'awa, kuma musabaka tana nan tana ta tafiya, alhamdulillah.
Masha Allah, to ranka dai, duk da ke yan jaridu suna yawan ganin kana jirga-jirga ko yaushe kana wannan wuri. Ko kana ɗaya daga cikin yan kwamitin wannan aiki ne, ko dai kana dai zuwa ne karan kanka, ko kana wakiltar wani ne?
To, alhamdulillah, ina wakiltar kaina ne, sannan kuma abu ne wanda ya shafi kowa. Duk wanda ya san daraja Alkur'ani da martaba shi, to in aka ce ana hidimar Alkur'ani, to kar ka bari a barka baya. Baya ga haka, ina zuwa a matsayi na dubawa, ina cikin kwamiti na transportation na ƙasa da za a yi nan da sati 2 mai zuwa insha Allah, ko kuma sati 3. Ni ne sakatare na zirga-zirga. To yana da kyau mu zo mu ga ya ake yi, ya ake komo da komowa din, domin inda adda gyara mu gani kafin mu shiga wancan, tun da wancan babba ne na ƙasa baki ɗaya.
Ranka dai, wace fata za ka yi ma wannan gwamnati da kuma al'umma wannan jiha?
Wani kira gare 'yan takarkaru.
Alhamdulillah, fata da ma wannan jiha ita ce ina mata wannan jiha fata alheri. A ba da goyon baya ga aikin Allah, babu abin da ya fi shi muhimmanci, kuma ga dukkan alamu muna ganin nasara a wannan gwamnati, kuma za ta ci gaba da samun nasara, because duk wanda ya ce Allah to baya, insha Allah.
Masha Allah, to ranka dai, daga ƙarshe wannan kira za ka yi ga 'yan takarkarinmu?
To, abin da nake ba su shawara, su 'yan takara su ƙara azama, su yi ƙoƙari su ga cewa sun samu samun kambun nan ko nasara cikin wannan. Sannan da wanda ya samu nasarar, da wanda ya zo na ɗaya, na biyu, na uku har na biyar, da wanda ma bai shigo cikin wannan ba, to ai yayi nasara. A yayi nasara kuma babu faɗuwa a ciki. Yana ƙarfafa gwiwarsu da kowa ya iya kayin shi domin ya ga ya zama zakara a cikin wannan gasar Alƙur'ani mai girma da ake yi.
To masha Allah, kun saurari takaitaccen jawabi ne daga ainihin babban bakonmu na wannan rana ko kuma na koyaushe a wannan fili da ake gudanar da musabaka Alƙur'ani mai girma a mataki na jiha, a babban darakta na mulki a ma'aikatar mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Dr. Hassan Muhammad Nasiha Gusau. Muna godiya.